Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da ta yi ƙaurin suna wajen kawo maka sahihan labarai ba na shafcin gizo ba daga faɗin duniya. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa dubban mutane sun yi zanga-zangar ƙyamar 'yan sanda a Faransa. Sannan kuma 'yan ta'adda sun kashe fararen hula a Timbuktu na ƙasar Mali. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Ma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Dubban mutane sun yi zanga-zangar ƙyamar 'yan sanda a Faransa. Masu zanga-zangar sun nuna adawa da dokar tsaro mai lamba 437-1, wacce ta baiwa jami'an tsaro damar harbe duk mutumin da bai bi umarninsu ba. Dubban mutane ne suka gudanar da zanga-zanga a Faransa domin nuna bijirewa ga irin gallazawar da 'yan sanda suke wa jama'a, inda aka yi arangama tsakanin masu gangamin da jami'an tsaro a gefen birnin Paris. An gudanar da zanga-zanga a faɗin ƙasar ne wata 3 bayan wata mummunar zanga-zanga da aka yi sakamakon kisan da 'yan sanda suka yi wa wani matashi da ya ƙi tsayawa a wurin bincike na ababen hawa a Paris. A babban birnin ƙasar, masu gangamin manya da ƙanana sun riƙe kwalayen da aka rubuta "A daina gallazawa jama'a, ba za mu manta da abin da ya faru ba" da kuma "Masu wanzar da doka suna kisa." Masu zanga-zangar sun nuna adawa da dokar tsaro mai lamba 435-1, wadda aka kafa a shekarar 2017, wacce ta baiwa jami'an tsaro damar harbe duk mutumin da bai bi umarninsu ba. Ƙungiyoyin da suka gudanar da zanga-zangar sun yi ƙiyasi cewa fiye da mutum 80,000 ne suka amsa kiransu a faɗin ƙasar ta Faransa, ciki har da mutum 15,000 a Paris. Sai dai ma'aikatar cikin gida ta ce mutum 31,000 ne suka shiga zanga-zangar a faɗin ƙasar, wanda suka haɗa da mutum 9,000 a Paris. Tarzomar da ba za a yarda da ita ba. Gwamnati ta yi Allah wadai da tarzomar da ba za a yarda da ita ba da aka yi a gefen birnin Paris bayan an kai hari kan motar 'yan sanda inda aka maƙure biyu daga cikinsu, in ji wakilin kamfanin dillancin labarai na AFP. Ɗaruruwan mutane ne daga cikin masu zanga-zangar sun sanya kwalayen da suka rufe fuskokinsu, inda suka ɓalle daga wurin zanga-zangar suka warwatsu a birnin Paris. Sun riƙa fasa tagogin bankuna suna jifan motar 'yan sanda da ke kusa da shingen binciken ababen hawa, a cewar wakilin AFP. Rundunar 'yan sandan ta ce an jikkata uku daga cikin jami'anta. "Muna ganin abin da ƙyamar 'yan sanda yake nufi," a cewar ministan cikin gida Gerald Darmanin, wato Gerald Darmanin, a sakamakon ko kuma a saƙon da ya wallafa a X, wanda a baya ake kira Twitter, yana mai yin tir da tarzoman nuna ƙyama ga 'yan sanda. Shugaban 'yan sandan Paris, wato Laurent Nunez, ya ce an kama mutum uku. Jimilla an kama mutum shida a faɗin Faransa, a cewar wasu bayanai daga ma'aikatar cikin gida ta ƙasar. Rashin adalci yana wargaza iyali. Cikin waɗanda suka yi zanga-zanga a birnin Lille har da Muhammad Leknow, mai shekaru 27, wanda 'yan sanda suka kashe ɗan uwansa Amin a watan Agustan shekarar 2022 bayan ya ƙi bin umarninsu. "Duk irin wannan rashin adalcin yana wargaza iyali," in ji shi a hirarsa da AFP. Ya ce har yanzu hukumomi ba su sanar da shi komai game da matakin da ake bi a binciken da ake yi wa ɗan sandan da ya kashe ɗan uwansa ba. A wani labarin na daban kuma, idan muka leƙa wato ƙasar Mali, za ku ji mu da cewa 'yan ta'adda sun kashe fararen hula a Timbuktu na ƙasar Mali. Mayaƙan da ake zargi 'yan ƙungiyar da ke da alaƙa da Alƙa'ida ne sun tsananta kai hare-haren kan jami'an gwamnatin ƙasar Mali bayan ƙawanya da suka yi wa yankin, wato bayan da suka yi wa yankin ƙawanya. Mutane biyu ne suka rasa rayukansu Yayin da wasu mutum biyar suka jikkata sakamakon harbin da aka yi musu a birnin Timbuktu da ke arewacin Mali, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta sanar. Hakan na faruwa ne bayan wata ɗaya da rabi da masu tayar da ƙayar baya suka yi wa yankin ƙawanya. Birnin Timbuktu ya fuskanci hare-haren ta'addanci, a cewar sanarwar da rundunar ta fitar a ranar Alhamis, inda ta yi ƙari wato da cewa an kashe mutane biyu tare da jikkata wasu mutum biyar. Ko da yake a baya wasu majiyoyi biyu sun shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa mutane uku ne suka mutu. Masu tayar da ƙayar bayan sun yi harbi a Timbuktu, aƙalla fararen hula uku ne suka mutu, cikinsu har da yara ƙanana, a cewar wani zaɓaɓɓen jami'in gwamnati a Timbuktu a hira da AFP, adadin da majiyar wani asibiti ta tabbatar. A watan Agusta, wasu ƙungiyoyin ta'addanci masu alaƙa da Al-Ƙa'ida suka shelanta yaƙi a yankin Timbuktu, sun gargaɗi masu manyan motocin da ke maƙwabtaka da su da kada su shiga birnin. Bayan wata ɗaya da rabi, dubban mazauna yankin suka kusan kashe alaƙarsu da duniya. Wato kusan wata ɗaya da rabi kenan dubban mazauna yankin suka kusan katse alaƙarsu da duniya sakamakon rashin walwala da shiga da fita daga yankin. Shaidu sun bayyana wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa suna rayuwa cikin fargaba da rashi, yayin da a ɓangare guda aka fara zuba musu ruwan harsashe. Gashi kuma uwa uba suna ƙarancin kayayyakin masarufi. Mayaƙan dai na ci gaba da kai hare-hare a ƙauyuka da ke kusa da garuruwan da aka fi samun tsaro a arewacin Mali. Alamu sun yi nuni da cewa suna ƙoƙarin ƙara matsin lamba ne kan gwamnatin tsakiya maimakon ƙwace wato garuruwan. Gwamnatin mulkin soji na ƙasar Mali, wacce ta karɓe iko a shekarar 2020, na fuskantar ƙalubalen tsaro a duk faɗin ƙasar, amma ba ta wani mai da hankali ga halin da ake ciki a Timbuktu ba. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zakulo muku sahihan labarai ba na shifcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.